من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 12 ga watan 3 shekara ta 2020, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, karatunmu dai muna cikin tafsiri bayan magariba zuwa isha'i, muna nan a cikin suratul Talaqi. Aya ta nawa ne za mu tashi? Masu ba da ayoyi masu tashi. Aya ta 10 ne? Aya ta 11 ko? Kamar yadda Malam Aliyu Babba Alaramma zai karanta mana, menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Wannan suratul Talaqi kenan. Allah ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Rasula. Kuma langalin sun ce ɗan auta ne ko? In dai ara ce ta gaban kuri ko? Haka kuka faɗa mana. Rasula. Allah ya ce, wannan wanda aka ce, qad anzalallahu ilaikum dhikran. Lallai hakika Allah ya saukar muku da dhikran, wato tunatarwa, shi ne Alƙur'ani. Ya ce rasulan, ai ma'ana ma'ar rasuli, Alƙur'ani da aka saukar da shi ta hannun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce rasulan, manzo ne ya zo da wannan zikiran ɗin daga Allah, ya talo alaikum ayatin lahi, yana karanta muku ayoyin Allah. Ku ji tun zamanin Annabi Nuhu, Annabi Nuhu yana cewa ta zikiri bi ayatin lahi. Yau ga Annabi Muhammadu ya talo alaikum ayatin lahi. Kuma ayoyin mubayyanatin in mun raɓo tsangaya. Ayoyin ya zama ismul maf'ulu ana mubayyanatin, wanda aka bayyana su dalla, dalla, dalla. Wanda ya ce bai gane Ƙur'ani sai dai wanda baya son sa. Amma Allah ya ce mubayyanatin, wanda aka bayyana ayoyin dalla, dalla, daki, daki. Haka za ka samu Alƙur'ani. Ɓangaren aure daban, ɓangaren aure abin nan, zakka daban, ɓangaren sallah daban, ɓangaren azumi daban, ɓangaren bin iyaye daban, ɓangaren kyautatawa daban. Ga sunan dai Allah ya yi su daki daki, shine mubayyanatin. Idan mun zo karatu kuma na tsaye, sai a ce mubayyinatin, ya talu alaikum ayatin lahi mubayyinatin. Manzon Allah yana karanta muku ayoyin Allah. Su ayoyin ne ismul fa'ili, mubayyinatin, wanda suka bayyana komi dalla dalla. Sun bayyana halal da haram, sun bayyana wato mai kyau da mummuna, sun bayyana musulunci, sun bayyana ɓata. Ayoyin Qur'ani kenan, su ne mubayyinatin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mubayyinatin ko? Ya ce, liyukhrijakum minaz zulumati ila, liyukhrija alladhina amanu wa amilus salihati. Don manzon Allah da aka bashi wannan ayoyi masu irin wannan hali guda biyu, don ya fudda waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ya fudda su daga ina? Allah ya ce minaz zulumati, daga dufai na ɓata, ilan nuri, zuwa ga haske na musulunci. Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda a nan duniya yake imani da Allah, ya aminta da Allah, yake aikin da Allah ya sa shi, wa ya amal salihan, kuma ya ci gaba da aikata aiki mai kyau wanda Allah yake so. To jawabin bandinsa ismu abin nan, ismu istifham, wato yudkhilhu jannati, shine jawabin. Allah da kansa zai shigar da shi jannatin, gidaddajin aljanna da gonakin aljanna. Malam, wannan mutumin a fahimtar ku kuna ga yana da matsala a lahira?
In kaga mutum ya ce ya gamu da matsala a lahira, to ba zai fita a cikin ta ba har abada. Wannan mutumin Allah ne da kansa ya ce yudkhilhu, zai shigar da shi jannatin, gidaddajin aljanna da gonakin aljanna, tajri min tahti hal anharu, wanda koramun nan guda huɗu suke gudana a ƙarƙashin gidajen da ƙarƙashin itatuwan aljannan, babu rani babu damana, ba sa kafewa, ba sa daina ƴaƴa. Haka nan wannan famfuna ba sa yankewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tajri min tahtiha al-anharu. Kuma wannan abun jama'a akwai daɗi ko babu? Allah ce to khalidina fiha abada, haka za su dawwama a ciki har abada. Malam, Allah ka sa da mu a ciki, albarka alqur'ani. Ay khalidina fiha abada. Kan Allah ya ce qad hasana Allahu lahu rizqa, wanda duk aka wayi gari Allah ya masa irin wannan liyafa, Allah da kansa ya ce wannan mutumin an kyautata masa arzikinsa. Arziki ya samu wanda ba zai karye ba har abada. Jin daɗi ya samu wanda ba zai kare ba har abada, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Mai wannan labari cewa zai shigar da wannan mutumin gidaddajin aljanna, Allah ya ce Allahu, Allah ne mai wannan magana. Khalaqa sab'a samawati kuma allazi khalaqa sab'a samawati, wanda ya halicci sammai guda bakwai. A wani gun ya ce dibaka, ya yi su ne wata akan wata, wata akan wata, har guda bakwai. Kuma sannan yadda ya ajiye su wata akan wata, wata akan wata, ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin, ba zobiya, daidai bakin su yake kaman ka jera kuɗi sulalla ko kuddai don gwanintan Allah. Wa min al-ardi, haka nan ƙasa kuma, mithlahunna, ya halicci ƙasan ita ma kwatankwacin sammai bakwai. A nan ne aka samu a ƙur'ani, nan ake samun sammai guda bakwai, ai ƙasai guda bakwai. Duk daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya ambaci ƙasa guda bakwai sai ana. Amma ita sama da an zo sai a ce khalaqa samawati. A'a, nace da ya zo faɗansu sai ya ce musu khalaqa samawati, sai ya ce mi? Sai ya kawo sama a matsayin jam'i. Khalaqa samawati, ay khalaqa fi'lun madin mabniyun alal fatahi wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu Allahu. As-samawati maf'ulun bihi mansubun bil kasrati niyabatan anil fatahati li'annahu jam'u muannasun salim. Don haka dama mahallin nasaba ne, mahallin fataha ne a wurin. Duk inda ka samu khalaqa samawati, inda zaka gane mahallin fataha ne, to in an zo faɗan ƙasan sai a ce yaya? Wala raba. Da ka ce khalaqa samawati wal ardi, to ba zai yi ba, ba za ku karɓa ba ma kuma. Ashe kenan ita ma sammai a mahallin kisra ne, a mahallin fataha ne. Duk jam'u mu'annasi salimi wato baya ɗaukan fataha daga Bakara har Nasi. A inda ya zo in dai fataha zai ɗauka, to kisra ake yin sa. Haka yake zuwa in ya zo a maf'ulun bihi ko ya zo a mahallin fataha. Haka Allah yake faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku dubi ƙarfin annafa, sai dai a ce annas samawati. Dubi ƙarfin anna wanda ba ta yadda ko da wasa gabanta ya yi kisra, amma wallahi sammai sai da suka yi kisra. Sai dai ka ce annas samawati, in ka je wajen ƙasan ka ce wal arda. Mana to shi ya halicci khalaqa sab'a samawati, sammai guda bakwai, wa minal ardi, a halittar ƙasa ma mislahunna, kwatankwacin sammai bakwai ne. A nan ne kaɗai Allah ya ambaci ƙasa guda bakwai ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya tanazzalul amru bainahunna, tsakanin sammai da ƙasan al'amarin da Allah ke so ya riƙa saukowa, to yana saukowa a mutanen halittar sama, yana saukowa a mutanen ƙasa. Kowace sama Allah yana mata, kowace ɓangare da sama da ƙasan kowanne Allah yana masa umarnin da yake buƙata a zartar masa da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Domin dukkan su mallakansa ne. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, shine Allah dai a sama, a ƙasan ma shine Allah. Don haka shi ke musu umarni, umarnin ya riƙa saukowa gurgurun yadda Allah yake buƙata. Ya tanazzalu al-amru bainahunna li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Domin su mutane su tabbatar su sani lalle Allah shine mai iko akan dukkan komai.
Wa anna Allah, kuma su tabbatar su sani lalle Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, dukkan komi Allah ya kewaye shi wajen sani, ba abin da Allah bai sani ba. Sai ya ce mana:
سورة التحريم مدنية وهي 12 آية.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Ya ce menene?
والله غفور رحيم.
To jama'a, suratul talaqi ta kare a nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Yan uwa musulmi, yau kuma muna cikin suratul taharimi, sura da ta yi maganan haramtawa. Kila akwai cikinta lima tuharrimu, don haka ta ɗauki wannan kalma ta ɗauke sunanta ita suratul taharimi, suran haranta wani abu. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce masa lima, don mi kai annabi Muhammadu, tuharrimu, kake haranta, ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka. Wannan abu halal ne gare ka, Allah ya yarda maka, yaya aka yi ka zo kana haramta wa kanka shi? Tabtagi mardata azwajika, don neman yardan matanka. Yo, madan wasa ne? Manzon Allah ya haramta wa kansa wani abu akan mata. Yi ƙwarai kuwa. Ah, kai in ka je gida ya za a yi? Ba abin da ta ce kullum za a yi ba malam? Sai dai ku kiyansa ba, amma haka ne malam Mu'azu. Har ma ka ce salamu alaikum in ba ji ba, ina ta sallama ko ba ku ji ba ne, kuma ita ɗaya ce. Mulki kawai malam. To manzon Allah haka ta faru masa, ƴan uwa musulmi. Don mi Allah ya ce haba ya Rasulullahi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, don me kake haranta abinda Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajika, don kana neman yardan matanka. To iya ayar kenan. Maluma dai suka yi ta yin abubuwa iri-iri. Maluman farko suka ce yana da mata, akwai Aishatu bintu Abubakar, akwai Hafsatu bintu Umar bin Al-Khattabi. Waɗannan matan manzon Allah guda biyu. Akwai kuma Mariyatul Qibtiyya, wato ita ce uwar Ibrahim bin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kar wani ya kuskura tambaye ni aya, abinda maluma suka zuba mana ne muke zuba muku. Yawa, tuni mun gama ayar kam. Wato suka ce to ita wannan Mariyatul Qibtiyya kyakkyawar mata ce wanda Allah ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya shiga ɗakinta. Me ake kiransa kenan? Satan kwana ko me ake kiran shi? Satan kwana in ji mata. Eh? To don haka sai Hafsa sai ta same shi a wuri. Da ta same shi a wurin, to kwananta ne kila in ji malam. Don in ba kwananta ba, ai kaga, eh? Don ku gane cewa Allah bai raba kwana ba. Dan inda Allah ya raba mana kwana. Kwana muna rabawa don al'ada, don dai mu zauna lafiya tsakaninmu da matanmu. In ba haka ba yanzu za su ce maka fito munafiki. Fito mu da ta tsaya a ƙofar ɗakin ta ce fito munafiki. Eh, kada matar ka ta biya sadaki amma fito munafiki. Eh? To shikenan sai manzon Allah ya mata rantsuwa ya ce ba zai sake zuwa ɗakinta ba. Kuma tana matarsa. Idan mace an ce ba a shiga ɗakinta, ai ba a zuwa a sadu da ita kenan. Ba shiga ɗaki a fita ake nufi ba, malam da Hausa. Manzon Allah sai ya rantse mata ya ce to ba zai sake saduwa da ita ba, ki haƙuri. Sannan kuma sai ya ba ta labari bayan ya rasu Abubakar zai zama halifa. Bayan ya rasu Umar bin Khattabi zai zama halifa. Wannan shine wasu maluman suka ce to sirrin da yayi da ita Hafsa kenan. Bayan ya rantse mata cewa ba zai sake zuwa ɗakin Mariyatul Qibtiyya ba. Sannan sai ya kawo wani labari wanda za ta ji daɗi domin a cikin halifa akwai babanta.
Shi zai gaji gadon Annabi bayan Abubakar. To sai shi kenan aya ta sauko, kace ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika. Wa kaji sababiyan saukar ayan kenan. Wasu ka ce a'a, ya shiga ɗakinta ne, ita mata ce wanda take ajiyan zuma mai daɗi. Shi ko manzon Allah, Allah ya ɗora masa son zuma. To
Ta gama lafiya.
A'a, malama sun yi abin da ai sun ba mu, sun gaya mana malam. To shi kuma Allah ya shi da son zuma. Don haka daga shiga ya sha zuman nan fa, ita wannan mata ta zo ta same shi. Ya ce to shi kenan, daga yanzu ba zai sake shan zuma ba. To sanadiyan sau maganganun suna da ya bari mu bari nan mu shiga Qur'ani. To Allah dai ya ce ya Rasulullahi lima don mi tuharrimu kake haramta ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, har kai rantsuwa kan wannan abu. Malam kuji, tabtagi marabata azwajika, don kana neman yardan matanka su yarda da kai. Allah ya ce wallahu gafuru, Allah mai gafara ne, ya gafarta maka wannan ya Rasulullahi, rahimun kuma Allah mai jinƙayi ne. Amma me ya ce gaban?
قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Bayan Allah ya ce ya gafarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan wannan ma laifi yayi, kar ku manta kafin wannan ya auku Allah ya riga ya ce maka ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Don haka idan irin wannan abu ya faru wajen manzon Allah, to kafin nan sai Allah ya ce ya gafarta masa kafin ya tuka hukunci. Ya ce to qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ya Rasulullahi, qad faradallahu, ay qad anzalallahu, ay qad ahkama Allahu. Allah ya sauko muku da hukunci hanyar da za ku bi tahillata aymanikum, ku warware wannan rantsuwa naku. Don haka in ka je wata sura sai ta ce to duk wanda ya rantsuwa akan wani abu zai ciyar da miskinai 10 ko kuma ya musu tufa ko ya azumi salasata ayyam, kwana 3. Wannan shi ne tahillata aymanikum. Duk wanda ya rantsuwan irin wannan abu, abin da ya kamata ya yi ne ya rantse ya ce ya haramta wa kansa kamar irin wannan ko makamancin wannan, to in yana so abin a share masa wannan sannan ya koma kan abin da yake yi, to sai ya yi azumi 3 ko wannan abin ɗaya daga cikin abin da aka faɗa nan. Wannan shine abin da Allah ya saukar mana yadda za mu huta daga ƙangin rantsuwa da muka yi. Shine qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum. Ai Allah shine mai kula da ku, Allah shine mai taimaka muku. Idan ba haka ba sai ya bar mu da rantsuwan babu yanda za a yi kafara akan kare zunubin, sai an je lahira ya kama mutum. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-alimu, kuma Allah shine ya san komi. Domin manzon Allah da ya hau wannan abu, yau mutanensa mabiyansa mutum nawa suke hawan wannan abin? To gashi nan hukunci ya zo, kowa ya yi ya ciyar ko kuma ya yi azumi ko kuma gashi nan je ko ya musu tufa. Yan uwa musulmi, Allah haka ya faɗa mana, wal qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimu. Allah shine masanin komi, al-hakimu kuma gwani ga tsara dokoki. Don Allah dubi yanzu manzon Allah ya yi rantsuwa akan wannan, kuma aka saukar yadda za a yi rantsuwa ya zama ba an share zunubin. Sai ya ce
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
falamma Na.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Allah ya ce to ga abin da ya faru, manzon Allah ya shiga wannan hali. Wa idhi, lokacin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, lokacin da Annabi yayi asiri zuwa ga shashin matan shi, ita ce wannan matar guda ɗaya, daga shi sai ita sai Allah. Wato haditha na wani zance wanda suka yi tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma Annabi ya ce to shikenan, daga yanzu ni da kin nan karki faɗa wa kowa, wannan magana ta mutu ana.
Kaji asirin da suka yi da manzon Allah da wannan mata, ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi. Ashe kaji al'amarin iyayen mu mata, ita Allah Allah take ta fita bakin ta yana kaikayi, tana fita sai ta faɗa wa ƴar uwarta. Yo ai mace ne ta ɗebo wannan abu, in bata faɗa ba hankalin ta ba zai kwanta ba a duniyar nan, saboda zai mutu. Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta je ta faɗi wannan labari ga ‘yar uwarta, Allah maza ya turo wa annabi ya ce wannan mata da kuka yi asiri fa ta je ta banka da asirin nan. Wa azharahu Allahu ilaihi alaihi, sai Allah ya tsinkayar da shi labarin da ta faɗa. Kuma Allah ya gaya manzon Allah ga abin da ta faɗa, ga abin da ta faɗa, ga abin da ta faɗa ma ‘yar uwarta. Labarinka ya bankaɗu ya Rasulallahi, ta je ta faɗa wa ‘yar uwarta. Malam, kun ji abin da ya faru a gidan annabi. Wa azharahu Allahu alaihi, to da annabi ya kira ta, wannan mata da ta je ta watsa wannan zance, arrafa ba'dahu, manzon Allah sai ya mata ta'arifin shashin abin da ta faɗa. Daga cikin zantuttukan da ta faɗa, annabi ya kira ta ya ce ke kuwa yaya mun yi sirri da ke kika je kika watsa shi a ƴar uwarki, kin ce mata kaza, kin ce mata kaza, kin ce mata kaza. Malam sai ta ji abun da ta faɗan nan ba manzon Allah, amma gashi yana nanata mata. Mamaki sai ya kama wannan mata, ta ce to kai man an ba aka wa a'raba an ba ya faɗi wani shashin abin da ta faɗa, bai faɗi wani shashin maganar da ta yi ba ma. Ƙalar matan nan sai ta ce falamma na ba bihi, lokacin da manzon Allah ya gama labarin da ya bata wanda ta buɗe asirin nan, ƙalar sai ta ce yo kai ya Rasulullahi, man an ba aka haza, kai wa ya baka wannan labari? Domin ba kai da gani sai ita sai Allah na gaya mata, kai wa ya baka wannan labari? Ƙala annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce a nabba'aniyal alimul khabir, wanda ya san komi ba a ɓuya masa, ba a masa sirri bai sani ba. Al-khabir wanda ya kai iya san iyakan sanin komi, wanda zai ba da labari duk abin da aka yi. Nabba'ani, shi ya bani wannan labari. Shine wa kenan? Allah ne ya faɗa masa labari. Malam, kaji abin da ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabba'ani al-alimul khabir, ya ce in tatuba ila Allah.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na'am.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Musulmi duk Duk abin da kuka ji ya faru a gidan manzon Allah, to idan ka duba za ka samu darasi ne ga mabiyansa na baya. Yadda za su bi yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Nabba qala nabbani al-alimul khabir, ya ce in tatuba ila Allah, da ke da ita idan kun tuba zuwa ga Allah akan wannan abun da kuka yi, to faqad sagat qulubukuma ay ila imani. Haƙiƙa zukatanku ku biyun ya karkata zuwa ga imani, Allah ya karɓi imani ku, Allah ya karɓi tuban ku. Amma wa in tazahara alaihi, idan kuka yi fito na fito da annabi, kuka yi mirsisi, kuka ce ba za ku tuba wa Allah ba akan wannan abun da kuka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fa inna Allaha huwa maulahu, to Allah shine mai taimakonsa, zai taimake shi akan ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Jibrilu, Jibrilu ma mai taimakawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Wa salihul mu'minina, sauran mu'minin bayi duka masu taimakawa annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Kai wal mala'ikatu, kan in mala'iku ma ba'da zalika, bayan taimakon Allah, bayan taimakon Jibrilu, bayan taimakon dukkan mu'mini, sauran mala'iku ma masu taimakawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Malam, annabi yana da jama'a ko bai da ita? Malam kaji, idan ba ku tuba ba, to waɗannan duk mutanen manzon Allah ne, duk za su taimaka wa annabi sallallahu alaihi wasallam a kanku, kuma Allah za ku gamu da shi in ba ku tuba ba. Don haka matan annabi sallallahu alaihi wasallama suka tuba ga wannan abin da suka yi, domin ba a kyauta ba. In an yi sirri da kai, to bai kamata kuma ka je ka tona.
Sai ka zama munafiki. Yawa ba in ba Allah ya taimake ka ka tuba da wuri ya share wannan abun ba, to sai a kama ka da laifi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu, mala'iku ma ba'da zalika, bayan haka zahirun masu taimakawa annabi ne. Yace:
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Malam, kun ji gidanta kenan ko? Allah ya ce asa rabbukum, ai rabbuhu ko? Tabbas asa fil qur'ani wajibun. Asa rabbuhu, tabbas ubangijinsa menene? In dallaka kunna, idan kuka ki tuba har gardama ta kai tsakaninku da annabi ya sake ku, to an yi baddilahu, zai caccanza masa bi tashdidi wa tad'ifi, ko an yubdilahu, zai canza masa bi takhfif. Allah zai canza masa wasu matan wanda ba ku ba. Idan ya tashi masa canjin, zai canza masa muslimatin. Kaji su dukkan su maf'ulai ne, amma ƙasa suke tafiya. Muslimatin, zai ba shi musulman mata wanda duk abin da Allah ya umurce su ba su da ja, za su yi saranda su miƙa wuya. Su ne musulmatin. Mu'minatin, Allah zai canza masa mata waɗanda suke mu'mine, duk siffa iri ɗaya ce, siffan mata ɗaya ne ake faɗan siffan da suka tara a kansu. Mu'minatin, masu imani da Allah, masu yarda da zancen Allah yalla. Mu'minatin qanitatin, zai ba shi masu kaskantar da kai, suna da'a ma Allah, suna da'a ma mijinsu annabi sallallahu alaihi wasallama. Qanitatin ta'ibatin, ba dai kun ki tuba ba, to Allah zai canza masa mata masu yawan tuba in sun yi laifi, ba irin ku ba. Malam, kaji abin da ake faɗa wa matan annabi daga Allah. Ta'ibatin abidatin, kuma zai ba shi mata masu yawan ibada, ba su da matsala wajen ibada. Sun tsare salloli na farilla, suna sallolin dare, suna karatun alqur'ani, irin su za a bashi. Abidatin sa'ihatin, kuma masu azuma. Wasu maluma suka ce sa'ihatin masu ɗaukan izina a wajen yawon su inda suka je. Wasu maluma suka ce sa'ihatin masu yawan azuma. Duk azuman nan da aka faɗa wanda Qur'ani ya ƙirga mana, wanda duk ya kama su suna yin sa ba sa tsallakewa, irin su za a bashi. Sa'ihatin sayyibatin, kuma za a bashi bazawarai wa abukara da ɗan mata.
Duka.
Malam, kun ji? Eh, sayyibatin, sayyiba ita ce bazawara, wa abukara ita ce budurwa wanda ba taɓa auren ta ba, taɓa aure ba, ita ce bukara. Sau to me yasa aka ce wa abukara, ai sayyibatin? Budurwa dai an san kowa yana santa, haka ne ko ba haka ba? To akwai wanda zaka ce masa ga budurwa ce, kai, shi ya fi son, ya wuce, ya fi son bazawara. Haka ne ko ba haka ba? Dalilai ne da yawa sukan kawo. Wani ya ce a'a, shi yana da 'ya'ya a hannunsa, in ya auri budurwa ba za ta iya riƙe masa 'ya'yan ba, yana neman mai hankali don kar a bar bazawaren su ma a baya. Haka ne ko ba haka ba? To dai Allah ya ce nau'in tsakanin bazawarai da 'yan mata sai nau'in da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓa, domin matan kasu ga an wuce su in dai ba su tuba ma Allah ba. Wa abukara, sai ya ce:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na.
وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Jama'a, yanzu yanzu dai aka faɗa mana abin da ya faru gidan manzon Allah. To sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahalikum, ku kare iyalanku, matanku, ƴaƴanku, duk wanda yake ƙarƙashin ku, ku kare su naran ko alin dukulin nari, ku kare su daga shiga wuta. To malam, kun ji abin da Allah ya ce mana.
Ku kare kanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta ranar kiyama. Ba ana nufin in kana da 'ya'ya maza zar ku naɗe wando a gaban mala'iku ku ce an ce mu kare kanmu, ga mala'iku suna kamawa ana sawa a wuta.
Na'am.
Kun shirya? A yi mun shirya, to ku zo mu je, ko da tsiya tsiya mu wuce. Ba irin wannan kariyar ba, ba za ka iya kokuwa da mala'ika ba. Abinda ake nufi, ka karantar da iyalanka da 'ya'yanka, ka karantar da su Alƙur'ani, su san dokokin Allah. Idan ka yi haka, to ka kare kanka, ka kare iyalanka daga shiga wuta, in ji Allah. Daga nan ake neman kariyar, yan uwa musulmi. Idan an je can, kariya ba za ta yiwu ba. Kuma zai wuya dai kana zaune da su, ka bar su siddan kawai, a tada kiyama a ce to ga hanyar aljanna, ga matanka biyu da 'ya'yanka 15. Kaga uwar gida za ta ce, "Baban Lami, tafiya za ka yi ka bar mu?" Amarya ta ce, "Baban Lami, haka za ka mana?" 'Ya'yan su ce, "Baban mu, ina za ka bar mu?"
Lallai.
Malam, kun ga ba a samu matsala ba ne?
An samu.
Harka ta barkace.
Ba kaɗan ba.
Idan laifinka ne ka mutu da haka, zai wuya ka tafi ka ba su a wannan wuri. Amma idan laifinsu ne, suna kallo za ka tafi ka bar su, babu yadda za su yi. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Nuhu matarsa na kallo zai shiga aljanna. Kamar Annabi Nuhu ne mai mata ko? Yawwa, to Nuhu ko? Ko da mata da ɗa ko? Yawwa, to yanzu magana da ya mata da muke, ku an fusa ku alaikum ko? To ga ɗansa kuma yana kallo, Annabi Ibrahim, Nuhu kai ko? Ko Annabi Ibrahim ne mai ɗan?
A Nuhu.
Nuhu zai tafi aljanna, ɗan yana kallo.
Lallai.
Matarsa na kallo. Annabi Nuhu, matarsa na kallo, Annabi Nuhu zai tafi, a ce ga aljanna je ya shiga, ba ta da magana.
Ƙwarai.
Matar Annabi Ibrahim ba ta da magana. Ɗan gidan Annabi Ibrahim bai da magana.
Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu. Malam, kun ji yadda Allah yake da adalci. Ba laifin su ba ne. Ga matan Fir'auna. Fir'auna za a ce matarsa ta zo ta shige aljanna. Fir'auna yana kallo.
Ƙwarai.
Babu yadda zai yi. To ashe kenan la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Idan kun yi iya ƙoƙarin ku, ko da matan ku ne, ko da ƴaƴan ku ne, kun yi iya ƙoƙarin ku suka gagara, ba za su cutar da ku ba in kiyama ta tsaya.
Gaskiya ne.
Amma fa ya ka samu laifin ku ne fa, ba za ku wuce, zai wuya ku wuce ku bar taron nan ko ku tafi aljanna, zai wuya. Don haka kariyar daga nan, duk wanda ya iya ƙoƙarin sa ya fita.
Allah ya taimake.
Wannan ba matsala ba, zai samu matsala ba kiyama. In dai ka iya ƙoƙarin ka, ka nuna mata taki, ka nuna mata taki, ka iya ƙoƙari, ka iya ƙoƙarin ka. Kana zaune da kanka, ƴaƴa ko kuna haihuwa, dan kiyama sai a raba tsakanin kawai. Yan uwa musulmi, ashe kenan daga nan duniya ne ake kare kai, ake kare iyalai daga shiga wuta, inji Allah. Dalili naran ko wa quduhan nasu, makamashin ita wutar lahira, annasu mutane ne, mutane ne. Ku kare kanku kar ku zama makamashin wannan wuta da ku da iyalanku. Mana akwai musifa a lahira.
Ba kaɗan ba.
Wal hijaratu, daga mutane sai duwatsu. Za ka yi mamaki yaya dutse za a hura wuta da shi. Ka tafi jirgin ƙasa na da.
Na'am.
Ya ishe ka mamaki, eh?
Na'am.
Da gawayi kwal ake zuba masa, ta yi zazur, ita take tafiyar da shi.
Ƙwarai.
Dutse ne. Ka je ka ga yadda yake cin wuta.
Charcoal.
Kuma an ce daga cikin zafin wuta ba mai zafin wannan wutar. Da itace da kwal in an fuka, an tabbatar wutan kwal ta fi ta itace zafi. Na?
Masu kamfanuka ma suna amfani da
Masu kaji masu kamfanin suka amfani da shi. Don haka kar kai mamaki don an ce wa kudu nasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma alaiha ko akan wutar mala'ikatu, akwai mala'iku gilazun kaurara. Sai Allah ya san irin halittar su don girman su, ko ba kaurin banza ba, shidadun masu tsananin ƙarfi. Yau malam, ko ‘ya'yanka 20 ne za ka iya wucewa ta wuri? Ko hararanka suka yi za ka wuce ne? To ashe kun ga wurin ba zai wutu ba in ba daga nan duniya aka shirya wucewa ba. ‘Yan uwa musulmi, malam, ka ji irin wani mala'iku, malam, shidadun gilazun, masu tsananin ƙarfi, masu manyan jikuna, masu sai Allah ya san irin halitta. Kuma la ya'suna Allah ma amara. Allah ce ku sani ba a ba su baki. Su idan Allah ya umurce su, magana ta ƙare. Maganan ka je ka ce musu don Allah. Abba, malam, ba za su saurare ka ba.
Ko kaɗan.
Su ai da an ba su umarni magana ta ba abin da za ka yi su ƙyale ka.
Babu.
Eh.
Akwai tambaya, malam.
Eh.
Su kamar Annabi Lutu da Annabi Nuhu.
Eh.
Su matan nasu a waya mana da kai, su kamar ai sun ha'ince su ne ba?
Sun ha'ice su ne.
To namu ne yanzu kuma da suke fito na fito da su ba?
Na?
Namu ne yanzu mazan da suke fito na fito
Eh. da matan, ko matan su musu fito na fito.
Yau su ce ba za su bi littafin Allah ba.
Eh.
Kuma mutum ci gaba da zama da ita.
Shikenan.
Ba matsala?
Ba matsala, ba ta cuce ka ba. Ko ƙil ba ta cuce ka ba. Abinda aka ɗora mata kawai ka gaya mata.
Ƙwarai.
Sai wa'azin ka ka tafi.
Za a gama lafiya.
Eh, kuma ka riƙa gargaɗinta, na fa gaya miki.
Ƙwarai.
Akwai ranar kiyama na ranar zuwa za ki gane kurenki.
Wallahi.
Kuma karkatar da yara su.
Eh, ka riƙa faɗa mata haka, ka riƙa faɗa mata haka.
Karkatar da yara su.
Eh, sai ya karkata, sai wanda Allah ya karkata ne. Duk ina muka ratso. Amma yau Ka bar Allah hukuncinsa kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau, bar Allah hukuncinsa. Kai dai a sa su karatu, su yi karatu. Yi karatu. In ka ji ana magana haka, ai kaga wasu mazan, kaga ai sukan ba matansu aron zanna bukar ɗinsu, su kuma su karɓo ɗan kwalinsu su fito.
Da yawa.
To malam, Allah ya zama buge ka ba, malam. Canji ake in sun zo hutuwa daga gida, su su cire zanna bukar su ba matan, sai su karɓi aron ɗan kwalin su, sai su ɗora su fito.
Targashi.
Yanzu a Hausa me ake nufin wannan? Me ake nufi da Hausa? Eh? Mijin hajiya. Mijin hajiya ma Hausa ne. Me ake nufi da mijin hajiya? Matarsa ta fi ƙarfinsa. Kaga wannan ba musifa ba ne. Bala'i ne. Akwai wannan. Sai dai haƙuri. Sai dai haƙuri. Eh. Duk da hakan ne, idan ta danna maka tsawa ka ce, ni dai hajiya, ni ne na gaya miki. Yawwa. Ni ne na gaya miki, na huta har gaban Allah. Haka zai ka faɗa mata ko ka huta. Yi ƙwarai da gaske. Eh, kan mutum ya zauna bai faɗa wa matarsa. Idan kana da wa'azi ka sa mata, in ba ta so shi kenan. In ta nuna ta yarda, in ka huta ma tayar, wannan ita ya rage nata. Ita ya rage nata. Ita ya rage nata. Amma Allah kan ya ce duk in dai kai kana kan shiriya kuma ka gwada wa iyalanka su ne suka ƙi, To a za a raba ku ranar kiyama.
Ka fita.
Za a raba. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Ba sa saba wa Allah abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'maruna. Suna aikata abin da Allah ya umurce, ba sa sauraron magiya. Su dai in wanda aka umurce su su kama su danna a wuta ya je, wallahi ba mai kwatan, sai sun jefa shi.
Gaskiya ne.
Sai ya ce,
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Magana babba ce, Malam Aliyu.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Malam, daga ya ayyuhal ladina amanu an girgice an koma ya ayyuhal ladina kafaru. Malam, ashe karantar da iyalai da ƴaƴa, malam, ba ƙaramin muhimmin abu ba ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafurta kuka yi kunnen uwar shegu da abin da na faɗan nan. Yau dai filin kiyama Allah ce la ta'tadiru yawma, kar ku kawo wani hanzari a yau. Babu hanzari da za ku kawo. Laifin ku ne dai, ku ne dai ba ku iya ƙoƙarin ku ba, to ba ku da hanzari da za ku kawo, in ji Allah. Ya ce kawai ku yi haƙuri, innama tujzauna ma kuntum ta'maluna.
Lalle za a sakan ka muku ne da abin da kuka kasance kuke aikatawa. Sai haƙuri. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ce asi.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Ya ce mi?
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah Ubangiji ka tabbatar da mu a cikin waɗannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kun ji dai gargaɗin da Allah ya yi. Ya ce to tubu, ku tuba ila Allah, zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuban da ba a dawowa. Ku tuba, koma zuwa ga Allah. Duk abin da ake yi a bari, idan an sake a gida yanzu a je a gyara, idan an yi ba daidai ba a je a tuba a bari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum, tabbas idan kun tuban, Ubangijinku an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kankare muku ya yafe muku sayyi'atikum, dukkan miyagun ayyukanku. Bayan ya yafe muku, ya kankare muku miyagun ayyukanku, wa yudkhilakum jannati, kuma zai shigar da ku gidaddajin aljanna. Malam, kaji alƙawarin Allah. Tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin waɗannan gidajen aljanna malam, da na nono, da na zuma, da na ruwa tacecce, da na mi, da na madara, in ji Allah subhanahu, da na giya, guda huɗu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce tajri min tahtiha al-anharu, yaushe ne za a ba ku wannan jin daɗi tun da kun yi wa Allah? Ya ce yawma, yinin da la yukhzillahu nabiyya, ranan da Allah baya walakantar da annabi, ranan da Allah baya kunyata annabi, filin kiyama kenan. Manzon Allah baya kunyata, manzon Allah baya walakanta a wannan fili. Manzon Allah bai zuwa gidan jahannama don ya ɗauko waɗanda suka saba mishi. Manzon Allah bai shiga wuta don ya ɗauko waɗanda suka saba mishi. Rabbana innaka man tudkhilin nara, duk wanda ya shiga wutar lahira, in dai kafarsa ta riga ta taɓa cikinta, Allah ya ce wannan ya zama walakanta. Don saboda in an shige ta ba a fitowa. To ya manzon Allah zai je shiga wuta ya ɗauko wani? To ya rubuta takarda ma mana zuwa ga Allah.
Kawai.
Ya ce Allah, da wani da wani da wani, me yasa sai annabi ya je gidan wuta? Hasha lillahi, zarki ya tabbata ga Allah a ce manzon Allah ya shiga gidan wuta zai ɗauko wani. Wannan ba zai yiwu ba. Yini ne da la yukhzillahu nabiyya, ranar da Allah baya walakantar da annabi, ba ma annabi kawai ba, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, kun ji ashe ba ma annabi ba, wanda suka yi imani tare da annabi ma, rannan Allah ba zai kunyata su ba, ba zai walakanta su ba, zai sa su a wuta ba, in ji Allah. Su kan nuruhum yas'a baina aidihim wa bi aymanihim, wato hasken su na tafiya ta gaba gare su, wa bi aymanihim, da daman su. Sun kama hanya tare da manzon Allah, za su tafi gidan aljannansu. Me suke faɗa a hanyar? Allah ce suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, atamim lana nurana, ka cika mana haskenmu da aka mana alƙawari, wa gafir lana, Allah ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan dukkan komi. Kaji suna tafiya a cikin tawagar manzon Allah, hasken su gaba da dama. Mana suna wannan addu'a a lahira fa suke wannan addu'a: rabbana, ya Ubangijinmu, atamim lana nurana, ka cika mana haskenmu, wa gafir lana, ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne akan dukkan komai. To in baka shiga aljanna ba tukun ai yaya? Eh, dole sai wannan addu'ar ai. Allah kenan. Kuna tafiya kuna faɗa wa Allah irin wannan kalmomi tare da manzon Allah. Ubangiji ka sa da mu a cikin albarkar Qur'ani. Sai ya ce,
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين وغلظ عليهم
Ya ce
ومأويهم جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Malam, surorin suna kiran annabi, kira na daraja ba kira na ɗaukaka. Ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatumun nisaa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Ga wata la ya ayyuhan nabiyyu, ya ce ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai. Duk kafirai da suka zo za su danne addinin musulunci su gama da ku, ya Rasulallah, ku yaƙe su. Uzina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu, an yi izini ga waɗanda ake yaƙan su an fi ƙarfin su, Allah ya ce su je su mai da madani su kare kansu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah bisa taimaka musu laqadirun, mai iko ne. Don haka Allah ya ba annabi umarni, jahidil kuffara, ka yaƙi waɗannan kafirai, wal munafiqina, da munafukai masu cutar da addinin musulunci. Suna tare da manzon Allah amma ashe suna ƙulla makirci ga annabi, ga musulunci gaba ɗaya. Wa galuzu alaihim, Allah ya ce ka kaurara yaƙi a kansu ya Rasulallahi. Wa ma'awahum jahannam, makomansu wutar jahannama ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kai waɗanda kuma suka koma wutar jahannam ita ce makomansu, wa bi'sal masiru, makoma ta yi muni. Allah Ubangiji ka kare mu. Ya ce
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Na'am.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Ya ce mi?
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraballahu ko mathalan, Allah ya buga misali lillazina amanu ra'ata Nuh, kafaru ra'ata Nuhi. Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafurta. Da me ya buga musu misali? Imra'ata Nuhin, da matar annabi Nuhu, wa imra'ata Lutin, da matar annabi Lutu. Waɗannan mata guda biyu Allah ya buga wa kafirai misali. Ku dubi yadda suke auren annabawan Allah, manzannin Allah, amma za su tafi wuta. Auren nan kuma su kwanta da su, sun haifi ƴaƴa da su, amma wuta za su tafi, annabawan su tafi aljanna. Allah ya yi misali ga kafirai. Wa imra'ata Lutin, ya ce kanata tahta abdaini, wayannan mata guda biyu sun kasance ƙarƙashin abdaini, wasu bayi guda biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadina, daga cikin bayin mu salihaini na ƙwarai, annabawan Allah, ‘yan aljanna. Amma me ya faru? Allah ya ce fa khanatahuma, sai suka ha'inci waɗannan annabawa guda biyu. Jama'a kun ji? Suna zaune da su, sun ce sun yarda da abin da suke yi, ashe munafukai ne a zuciyarsu, kafirai ne. Kuma gashi sun hayayyafa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Kamar an tsaida kiyama yanzu, ɗan aljanna zai tafi aljanna, ɗan wuta zai tafi wuta, annabawan za su je aljanna, matan za su tafi wuta, duk da zamowansu matansu ne, kuma duk da zamowansu su kuma mazansu ne. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, Annabi Lutu da annabi Nuhu ba za su iya karewa matansu nan komai ba, sai sun tafi wuta.
Gaskiya ne.
Suna kallo. Suna kallo, Allah zai ce wa qila udkhulan nara. Ku ina matar Nuhu ta ce gata, ina matar Lutu ta ce gata, ku biyun nan Allah ya ce udkhulan nara, ku biyu ku shiga wuta, ma'ad dakhilina, tare da ɗan wuta masu shiga wuta. To Allah ka ji malam. Shikenan magana ta ƙare. Yufsalu bainahum, an raba tsakaninsu kawai. Sai ya ce mana,
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Na'am. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Sannan Allah sai ya sake buga misali ga waɗanda suka yi imani. Ku dubi matar Fir'auna, ku dubi kafirci irin na Fir'auna, Amma za ta tafi aljanna, Fir'auna ya tafi wuta. Wannan ya isa misali, yan uwa musulmi. Eh, ƙwarai da gaske. Fir'auna, idh qalat, lokacin da ta ce, rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Ya Ubangiji na, tana gidan Fir'auna ta yi wannan addu'a. Ta ce, Allah, ina roƙonka ka gina mini gida a cikin gidan aljanna. Tana gidan Fir'auna, tana matar Fir'auna. Ta yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Ta yi imani da Annabi Musa. Kuma ita ta reni Annabi Musa. Kuma ta yi imani da Annabi Musa, Fir'auna ya kafirce ya ƙi. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce, ka gina mini gida a cikin gidan aljanna. Indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna. Ai, wa najjini min kufri fir'auna. Ka tseratar da ni daga kafircin Fir'auna da cin zali da yake yi da walakantar da mutane da yake yi. Ta ce, ya Allah, ka tseratar da ni daga wannan miyagun ayyukansa. Da Allah ku ji wannan mata. Wa najjini min alqawmi zalimin. Ta ce kai, eh? Wa amalihi ko? Da miyagun ayyukansa. Wa najjini, ta ce Allah ka tseratar da ni min alqawmi zalimin, daga irin waɗannan mutane azzalimai. Malam, ku ji abin da ta roƙa. Kuma Allah ya biya mata bukatanta. Yanzu haka nan Allah ya tanada mata gida a cikin aljanna. Sai ya ce,
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها.
Na'am.
فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Sannan kuma, haka ne ko? Sannan kuma Allah sai ya sake buga misali da ‘yar gidan Imrana, wa Maryam ibnata Imrana, da ‘yar Maryama ‘yar gidan Imrana. Kar ku manta matar Imrana ta roƙa ta haife ta, maimakon ta samu miji ta same ta. To Allah ya buga misali da ita. Wannan ƙaramar mata ne? Allati ahsanat farjaha, wanda ta kare farjinta. Tunda take a duniya ba ta taɓa zina ba. Kai ba ma zina ba, walam yamsasha basharun. Wani namiji bai shafe ta ba. Saboda kare kanta, baka isa ba. Allah ya nuna a nan ba irin son da ba a mata. Ita ne ta kare kanta. Malam, ku ji da Allah. Ba wai ba a so ta ba ne ko ba a son ta ba. A'a, ana yunkurin son nata. Allah ya ce ita ce ta kare kanta. Wannan karamar mata ne? Allah ya ce a sakamakon wannan, malam ku ji, sakamakon tsare kai. Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina. Sai muka busa mata ruhinmu a cikin farjin. To ta yaya Allah ya busa mata? Ta yaya Allah ya busa mata? Maryam tana zaune kawai sai ta ga wani mutum. Fa arsalna ilaiha ruhana. Sai muka aika mata ruhana, ai mala'ikana. Maluma suka ce Jibrilu aka turo. Amma bai zo a siffan Jibrilu ba. Bai zo a siffan mala'ika ba. Fata matsala laha basharan. Malam ya siffantu da wani irin mutum wanda ko namiji ne ya gan shi zai ce, kai, wannan akwai halitta ne. Shine basharan sawiya. Yau balle in mata kan suka gan shi. Malam, irin wannan siffan ya zo mata da shi a matsayin mutum, mutumin da ko namiji ɗan uwansa ya gan shi zai ce wannan akwai kyakkyawan mutum. Malam ya zo, ya ce, a'udhu birrahmani minka. Ina neman tsari wajen Allah mai rahama ya tsare ni daga gare ka. Kar ka matso ni, ta ce in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsoron Allah ne. Malam, ka ji abin ta faɗa mala'ikan Allah. Yau bata san ma mala'ika ba ne. Ta ce dai kar ya kuskure ya matso inda take, in dai shi mai in kunta taqiya. Ala mala'ikan nan ya ce mata, a'a, ni ba mutum ba ne. Yau ba dole ba?
Dole.
In ba haka ba za a daidaita ne?
Na.
Ya ce, ana rasulu rabbiki. Ni mala'ikan Ubangiji ne, ni mala'ika ne. Na zo li ahaba laki gulaman zakiya. Na zo don in baki ɗa, in ji Allah. Zakiya, tsarkakakken ɗa, shine Annabi Isa. Ta ce wannan maganan ba za ta yiwu ba. Kar ma ka sake wannan magana. In ƙwarai da gaske ka ta faɗa masa. Kar ka sake wannan magana. Anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni bashar. Sai mutum ya yi aure, ya samu da miji, ya samu ɗa. Ni ko mutum bai taɓa ka ce zan samu ɗa.
Ta ce barka ka sake wannan magana. Walam aku bagiya, ni ko ba mazinaciya ba ce, tun da nake ban taɓa zina ba. Ta ce dai a taƙaice ga yamin yadda zan samu ɗan. Ya ce to gaskiya ko baki taɓa miye ba ko ke wace ce dai, haka ƙala rabbuki, haka ubangijinki ya ce sai kin samu ɗan nan. Malam, kaji abin da aka yi wa Maryam. Kuma Allah ya ce ya mata haka saboda tsare kanta da ta yi kawai. Saboda tsare kanta da ta yi. Ya aiko wannan mala'ikan. Shi mala'ikan aka ce shi ya busa mata. Shi ya busa, yana busawa ya shiga cikinta. Kawai suna tarƙiƙi da shi, suna muhawara fa, a take fa hamalatu, sai ga ciki.
Ya girma.
Ciki kuma na haihuwa. To Maryam ya za ta yi? Ta ce Allah da ka kashe ni kafin wannan bakin ciki. Da na ka kashe ni ba ni ba alama na amma ta da ni a duniya, Allah ya fi min wannan bakin ciki, yanzu ina zan je? Wannan kun ji matan nan yadda aka mata. To ita ce Allah ya buga misali da ita. Ya ce a sakamakon haka aka mata haka. E min indillahi kun fa yakunu kawai aka mata. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce fa nafakhna fihi min ruhina ko wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Kuma ta gaskata kalmomin ubangijinta. An ce ta gaskata at-taura, ta gaskata injila da aka aiko ɗanta da shi. Kuma sannan aka ce ta gaskata kalmar Allah, domin shi ma wa kalimatuhu alqaha, shi ma ta yarda da shi, ta aminta da shi. Shine wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Kalmomin ba guda ɗaya ba ne. Wa kutubihi, in mun dawo karatun tsaye, kuma duk littattafan da Allah ya aiko ma ba waɗannan kawai ba, Maryam ta yi imani da shi. Idan muka dawo tsanga sai mu ce wa kitabi, ta yi imani da wannan kalmomi, kuma ta yi imani da littafin Injila wanda Allah ya aiko ɗanta da shi.
Gaskiya ne.
Na Maryamu kenan. Wa kanat, kai Maryam dai Allah ya ce a taƙaice ta kasance minal qanitina, daga cikin wanda suka kai iyaka wajen kaskanta kai ga Allah.
Sa gama lafiya.
Amin, baka alqur'ani. Dan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da maƙotanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, wannan firgici da ake fama da shi, ya Allah ka ɗage shi, Allah ka kawo mana aminci. Allah, rashin walwala da rashin aikin yi da rashin kuɗi da rashin abinci da ake fama, Allah ka ɗage ka kawo mana walwala da wadata, albarka alƙur'ani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka ba mu lafiyar jikunanmu, ka buɗa mana ya Allah, ka buɗa mana ya Allah, ka buɗo mana alkhairi ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.